Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Idan Ka Ƙi Ji wanda Zulai Sabitu ta wallafa. A ɓangaren amarya dai kuka take yi tamkar babu gobe, musamman yanzu da ya gama faɗa mata dukkan abin da ta gani a cikin bidiyo shirinsa ne, ba wai Nur ɗin ce ta aikata a cikin hankalinta ba, amma duk da wannan gaskiyar san bata daina jin haushin Nur ɗin ba. Da ƙyar tana dafa da bango ta miƙe ta shiga ban ɗaki, ta gyara jikinta sannan ta fito, ta cire zanin gadon, ko wani bata samu damar shimfiɗawa ba, bacci ya awon gaba da ita. Ko kiran sallah bata ji ba sai Samir ne ya shigo ɗakin, ga dukkan alamu daga masallaci yake, ya ce ke malama tashi ki sallah mana. Daga wannan bai kuma yi mata magana ba ya fice. Sauran abincin da ya ci jiya da daddare ya ɗauko mata a gaban darduma ya ajiye mata ya ce kin ga dai da kika ki ci babu abin da aka fasa ko, gashi nan idan zaki ci to, idan kuma ba za ki ci ba wallahi ba raga miki zan yi ba. Hawaye ne ya zubo mata jin furucinsa, da ƙyar ta buɗe baki da niyyar ta yi magana ya ce za ki ci ko ba za ki ci ba? Kai ta shiga girgiza masa ya ce good, idan ba za ki ci ba ma ai shikenan kin rage min ɓata lokaci. Yana gama faɗa kuwa tamkar wata 'yar yarinya ya ɗauke ta bai dire da ita ko ina ba sai kan gado. Cikin kuka ta ce dan Allah Samir ka yi haƙuri, wallahi zazzaɓi ne a jikina. Shiru yayi yana binta da ido har ta fara jin daɗi domin duk a tunaninta zai rabu da ita ne kamar yadda ta roƙa, sai dai ina. Hannu ya miƙa ya taɓa mata jiki ya ji da gaske ne akwai zazzaɓin, sai ya saki murmushi ya ce ai wani abin baya hana wani ko, wannan zazzaɓin ki yi haƙuri na tabbatar zai rabu da ke. A haka kuwa ya sauke nauyin da ya tarar masa kafin yanzu ma ya miƙe ya barta a wurin. Ko da ya tashi daga barci sai ya gama mata aiko musu da breakfast ya zuba ya ci ya ƙoshi kafin ya bar gidan don zuwa makaranta. Salma kuwa baiwar Allah tana tashi yanzu kam har wani jiri take ji wanda ga dukkan alamu ma na yunwa ne. Haka ta yi wanka ta gasa jikinta kafin ta sauko ƙasa. Haka take tafiya a hankali. Abincin ta zuba ta ci kafin ta koma falo ta zube akan kafet tana hawayen azaba domin yadda take jin jikinta na yi mata wani irin zafi tamkar ranta zai fita. Wata waya ta hanga akan center table ta saka hannu ta ɗauko ta, ta kuwa yi sa'a babu ki a jiki, ta buɗe ta saka lambar mamarta. Sunan da ya fito a jiki ne ya tabbatar mata da SIM card ɗinta ne a cikin wayar. Bugu uku aka ɗaga ta fashe da kuka ta ce mama ni wallahi ba zan zauna a nan gidan ba. Da sauri mama ta katse ta ce haba Salma, ai kowace mace da haka ta saba, ki samu ki shiga ruwan zafi zaki ji sauƙi kin ji. Da haka mama ta kashe wayarta. Fashewa ta yi da kukan takaici kafin ta kira lambar Samira, tana ɗagawa ta ce ki zo gidana don Allah ki biyo min da maganin zazzaɓi da na kashe raɗaɗi. Fashewa da dariya Samira ta yi ta ce oga dai ya cika aiki kenan, gani nan zuwa. Bata ce komai ba don ko kiran wayar ma Samira ce ta kashe shi. Tana nan a kwance ya shigo gidan, kallon ta ya ce raguwa kawai. Gara ki shirya ina dawowa za a koma ruwa. Yana gama faɗa ya bushe da wata mahaukaciyar dariya kafin ya fito da wasu takardu a hannunsa wadda ga dukkan alamu dama su ne ya shigo ɗauka. Ita kuwa tana ganin ya bar gidan ta fashe da kukan azaba tare da tsinewa Samir domin ita kaɗai ta san azabar da ya gana mata tsakanin jiya da yau. Tana nan kwance tana aikin da ta saba wato kuka tare da kaicin auren Samir domin a kwana ɗaya rak ta yi da na sanin zuwan ta duniya. Tana nan a kwance tana faman karanta wasiƙar jaki. Samira ta shigo ta tarar da ita a kwance akan kafet ɗin tabɗijan, amma oga bai yi wasa ba, lamarin har ya kai wa kwanciya akan kafet ta faɗa a daidai lokacin take ƙoƙarin zama akan ɗaya daga cikin manyan kujerun da suka yi wa falon ƙawanya. Ni dai dan Allah ɗauko min ruwa ki bani abin da nace ki siyo min. Salma ta faɗa murya can ƙasa ƙasa tamkar wanda ke jiran kaɗan ta fashe da kuka. Tashi Samira ta yi ta ci kokob da ruwa ta zauna ta zo kusa da ita ta miƙa mata, da sauri ta karɓa ta sha kafin ta koma ta kwanta. Cike da tausayawa Samira ta ce wai dama zazzaɓin bai tafi ba kenan? Da kai ta amsa mata domin ba ta son yin magana ma, a nan barci ya kwashe ta. Ita kuwa Samira san bata damu ba ta ci gaba da chat ɗinta har zuwa wani lokaci kafin Salma ta tashi daga barci. Ina kicin ɗin yake na haɗa miki ruwan zafi da ɗan gishiri ko za ki ji sauƙin wannan al'amari, ta faɗa cike da tausayin Salma. Ita kuwa girgiza kai ta yi kafin da ƙyar ta ce duba dan ni wallahi ban sani ba. Ficewa ta yi ta nemi kicin ɗin. Ita kuwa Salma ganin Samira ta tafi sai ta tashi da ƙyar ta haura sama. Can sai ga Samira ta dawo ta ce ina jakar da mama ta ba mu jiya? Yanzu ma da hannu ta yi mata nuni har ta kai bakin ƙofa ta fita sai kuma ta dawo ta ce gaskiya ƙawata kin da ku da yawa ko bakin ma yanzu babu. Bata ce da ita komai ba ganin dai ba za ta tanka mata ba sai ta koma kicin ɗin ta zuba kanumfari da ganyen magarya a cikin ruwan gishirin da ta ɗaura. Sai da ya da wuta ta tace shi ta kai wa Salma shi ban ɗaki. Da ƙyar ta shiga ta gasa jikinta sosai kafin ta fito. Yanzu kam ta ji sauƙi sosai akan ɗazu da safe sai ta zube akan gadon kusa da Samira tana sauke ajiyar zuciya. Wai ina angon ya barki da wannan uwar wahalar ne?
Bata amsa mata ba, sai hawayen da suka zubo mata ne suka bata amsa. Samira, ba kowa ba ne wannan angon face Samir. Ta faɗa tana mai fashewa da kukan takaici. Da mamaki take kallonta kafin ta iya tattara kalmomin tambayar. Samir kuma? Ita kuma ta gyaɗa mata kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kuwa haka ne, wallahi ƙawata kin shiga uku. Fashewa ta yi da kukan takaici ita ma Samiran, don dama ita ma akwai ta da sauran kuka. Sai da suka yi kukansu suka ƙoshi kafin suka yi shiru, kowa na sauke ajiyar zuciya kafin Samira ta yi ƙarfin halin cewa, Allah ya kaddara miki wannan auren, kuma tabbas ke ma da laifinki. Wannan aure ba komai ba ne face auren ɗaukar fansa Samir yayi. A hankali ta ci gaba da cewa, tabbas babu wani abin da zaki yi a halin yanzu da ya wuce ki ajiye hankalinki ki yi masa biyayya. Kar ki kuskura ya faɗa miki magana sau biyu, domin idan haka ta faru da ke zaki sha baƙar wahala ne a hannunsa. Ki biyayya kawai, sannan ki dage da addu'a. Allah zai kawo miki mafita. Share hawayenta ta yi ta ce, nagode sosai Samira da shawarwari. Kar ki bari 'yan gidanku su sani, domin za ki ɗaga masa hankali kuma a banza, domin tabbas sake a hannunsa yake, kuma kin fi kowa sanin wane ne shi. Ko da wasa kar ki bari wannan magana ta kai kunnen su Natasha, domin za su iya ɗora ki a keken ɓera. Sai dai kuma idan kika ƙi ji kina ganin abin da na faɗa miki ba haka ba ne, za ki iya gwada saka wani a cikin maganar. Ni dai na san jiki magayi. Yadda kai Salma ta yi kamar wata ƙadangarwa ta ce, haka ne, tabbas zan yi dukkan abin da kika ce min, Allah ya bar zumunci. Bari na tafi gida kawai, kin ga lokaci ya ja. Ta miƙe bayan ta gama faɗa. Ita ma Salma miƙewa ta yi ta ce, mu je na yi miki rakiya ko? Suna saukowa falo, Nani babba da zuwanta kenan daga gidan su Samir ɗin ta shiga gaishe su kafin ta ce, Hajiya ce ta saka na kawo muku abincin rana. Godiya Salma ta yi kafin ta ce, to Samira ki zauna mu ci abinci mana sai ki tafi. Zama suka yi suka ci abinci suna yi suna hira kafin Samira ta kira saurayinta ya zo ya ɗauke ta suka bar gidan. Nan take kuwa Salma ta ga gidan ya yi mata girma. Tashi ta yi ta koma kan doguwar kujera, tuni kuma barci ya fara ɗaukar ta. Maganar Samir ce ta tashe ta a firgice kuma ta zuba masa idanu. Kin yi sallah? Kai ta girgiza. Tashi ki je ki yi sallah ki zo ki bani haƙƙina. Miƙewa ta yi ta ce, wai tuwo ne da ba a gajiya da shi? Tsaki ya ja ya ce, idan ma fara ce ina jira. Ficewa ta yi zuwa ɗakinta, tana idar da sallah ta sanya makulli tana cewa, sai dai ka yi dukkan abin da za ka yi, amma ba zan bayar ba. Shi kuwa tun yana jiran dawowarta har barci ya ɗauke shi. Ko da ya farka san bai bi ta kanta ba, ya yi wanka ya fice daga gidan. Da dare ya yi kuwa, a lokacin da ya ritsa ta a ɗaki ta yaba wa aya zaƙinta, domin sosai ta sha kuka har da majina tana ba shi haƙuri, amma ko a jikinsa kai ka ce wani abin ya sha, kamar ba a hankalinsa yake ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya sosai. Salma ta rame domin Salim samsam baya ɗaga mata ƙafa, ko abincin kirki ba ta iya ci, gashi kuma ko magana ba ta haɗa ta da shi, muddin dai ba buƙatarsa ce ta kawo shi ba. Haka zai gama abin da yake ya tashi ya ƙara gaba ko a kwalar rigarsa. Ita kuwa wannan hali nasa ba ƙaramin ci mata tuwa ƙwarya yake yi ba. Yau tana zaune a falo ta ga an fara shigo da kaya, da ta tambaya sai mutanen suka ce da ita mai gida ne ya aiko su. Tana nan zaune sai ga Samir yana jan hannun Ummu wadda tuni ta fara iya tafiya, duk da dai bata kai shekara ba, sai gwarancinta take zuba masa. Suna ƙarasowa cikin falon Taiturus ta tsaya ganin Salma sai ya ɗaga ta sama, bai dire ta a ko'ina ba sai akan cinyar Salma ya ce da ita momi ce. Ita kuwa da ta zuba mata idanu tana kallonta kafin ta sako daga kan cinyar tata. Cikin rashin fahimta Salma ta ce, wannan fa? Bai ko kalli inda take ba ya ce, ‘yarki ce. Ido ta zaro ta ce, ‘yata kuma? Da sauri ya gyaɗa kai ya ce, ko da magana ne, ‘yar wace ce wannan yarinyar, kuma menene haɗina da ita da zaka kira ni da momi? Sai lokacin ne ya ajiye wayar take hannunsa ya ce, da wa kika ga tana yi miki kama? To ‘yata ce kuma ‘yar Nur ce, daga yau ke ce uwarta, ke za ki riƙa kulawa da ita. Baka isa ba wallahi Samir, dan ban zo gidan nan dan na zama nani ba. Ta faɗa cike da hargowa. A hankali ya matso dab da ita ya kama hannunta ya mai da su baya ya murɗe su har sai da suka yi wata ‘yar ƙara. Ita ma ihun azaba ta saki ta na hawaye suka wanke mata fuska. Ya ce, na lura har yanzu wannan rashin kunyar taki tana nan. Ban aure ki ba sai dan ki kula min da ita. Ina mai gargaɗin ki da kar ta rasa wani abu ko da kuwa ke baki same shi ba. Ki sani na fi haka iya mugunta, musamman ma idan akan ta ne. Yana sakar mata hannun ta ce, akan shegiya zaka wani matse min hannu? Ai kafin ta gama rufe bakinta ya wanke mata fuska da kyawawan mari wanda har sai da ta ga wasu taurarin azaba. Ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, Salma, ina raba ki da kaya amma kina shirin naɗa gammo ko? Daga yau kar ki kuskura ki kuma zagar min yata. Idan kika ƙara wannan kuskuren na rantse da girman Allah sai na yi miki abin da ko wani kika ga zai zage ta zaki hana shi. Daga yau kulawarta ya dawo hannunki ko kina so ko ba kya so. Yana gama faɗa ya koma kan kujera ya zauna. Miƙewa ta yi ta haura sama.
Umma da ke wasa ce ta yi kashi a cikin famfas ɗin da ke jikinta, sai ta ƙaraso kusa da Samir ɗin tana mai girgiza kai, tana riƙe hanci irin yadda yara suke yi. Nan ya riƙa kwala kiran Salma da ke can tana aikin kuka. Saukowa ta yi ƙasa ya ce, "Je ki canja mata famfas." Ban ɗakin falon ta shiga da yarinyar. Sai lokacin ne ya tuna bata ɗauki famfas ɗin ba, ya haura sama a ɗakin da ya saka aka shirya wa Ummu, ya ɗauko mata famfas ya sauko ƙasa. Daidai ƙofar ban ɗakin ya juyo muryar Salma tana cewa, "Su da karuwancin su, ni da rainon shegiya, to wallahi dan ubanki ni kaɗai na san kalar azabar da zan miki a gidan nan." Tana gama faɗa ta dungure mata kai, ita ko yarinya ta ji zafi sai ta fashe da kuka duk akan idanun Samir. Da sauri ya shigo ban ɗakin ya karɓi ‘yarsa wadda tuni ta gama gyara mata jikinta, ya kai ta falo ya ajiye. Komawa ya cikin ban ɗakin ya tarar tana wanke hannunta. Still dai tana maimaita faɗin ba za ta kula da yarinyar ba. Bai bari ta gama rufe baki ba, ya kama gashin kanta ta baya ya buga goshinta a jikin ginin ban ɗakin. Ai kuwa ta kwala ihun azaba. Ya ce, "Wannan na dungure min kan yarinya da kika yi ne. A gaba kuma zan ɗauki matakin kalmar shegiya da kika jefe ta da ita." Fashewa da kuka ta yi domin wani irin raɗin azaba take ji har cikin kwakwalwarta. Ya kuma miƙa mata famfas ɗin ya ce, "Je ki saka mata." A dole ba dan ranta yana so ba ta koma falo ta sanya mata kafin ta saka mata wani wandon, don sam ta ƙi yadda a mayar da wanda aka cire ɗin. Ko da dare ya yi sai da Ummu ta yi bacci ta shimfiɗe ta a ɗakinta kafin ita kuma ta nufi nata ɗakin ta kwanta. Tun bayan sallar magariba ne ya zuba kankara cike da wani katon bucket, wanda wannan kankara ce ta nake ta samar da wasu ruwa masu sanyin masifa. Salma na kwance a ɗakin ta hankalinta kwance tana barcin wuya, dan da ƙyar baccin ya ɗauke ta tsabar ciwon kai. Haka ya shigo da bokitin nan bai damu da jiƙa katifar ba, ya kwarara mata ruwan nan gaba ɗaya a jikinta. Ai kuwa ta fasa ihu tare da tashi zaune, gaba ɗaya ta jiƙe jaƙab, ga wata karkarwa da ta fara. Zuwa yayi ya ƙara gudun AC sannan ya janyo kujera ya zauna ya zuba mata idanu. Tun ƙarfe 3n dare tana rawar ɗari, haƙoranta har sun gaji da gogar juna. Sai da aka kira salar asubahi kafin ya miƙe ya bar ɗakin. Tana ganin ya fice ta kwasa a guje sai ban ɗaki, ta haɗa ruwa mai zafi ta shige ciki. Bayan ta fito ta shafa mai ta yi sallah, tana idarwa ya shigo ɗakin yana binta da wani irin kallo mai wayar fassarawa ya ce, "Wannan hukuncin saboda kin zage ta ne bayan na yi miki iyaka da zaginta, domin ta fi ki daraja har a gaban Allah insha Allah. Kuma dama kin san idan ka ƙi ji gashi nan a banza na hukunta ki." Dago kai ta yi tana kallon sa har lokacin hawaye bai bar kumatunta ba. Ya ce, "Ina fatan kin wa'azantu domin ba na son ina yi miki mugunta domin zan iya kashe ki wallahi." Yana gama faɗin haka ya bar ɗakin, kusa da Ummu ya je ya kwanta yana mai jawo ta jikinsa ya rungume ta. Ita kuwa Salma yana barin ɗakin ta fashe da kuka mai cin rai. Sai da ta yi kukanta mai isar ta kafin ta yanke shawarar yi masa biyayya. Dan yanzu ne tun kafin a je ko ina take gasgata kalaman Samira, wanda yanzu ta amince da gaba ɗayansu gaskiya ce, kuma hakika idan tana son tsira da rayuwarta dole ne ta riƙa lura da abin da Samir ɗin ya faɗa, domin idan ba haka ba zai iya kashe ta a banza domin babu mutunci a cikin al'amuransa. Muna zaune tare da Umma muna hira, Bintu ta tafi wajen aiki, Habib har da kuka sai ya bi ta, a haka kuwa ta tafi da shi, don dama ga dukkan alamu ta saba zuwa da shi ɗin. Tunda na dawo gidan nan ba zan ce baya yarda da ni ba, sai dai ya fi wa Bintu kallon uwa ita da Umma, don ni wata rana sai na yi da gaske ma yake yarda da ni. Na ce, "Umma, zan je gidan Hajiya na gaishe ta, duk da na san yanzu ta sami 'yan raino." Na faɗa saboda ina tuna san ban kyauta ba tun bayan haihuwa ta ban je gidan ba. Gaskiya dai kam Nur kin kyauta, don dama Bahaushe yakan ce ka gaida mai gaishe ka. Matar ai ta yi mana karamci sosai. Na ce tun da dai yau Asabar zuwa yamma sai na je na dawo kafin su Bintu su dawo ko? Ta ce eh, hakan ma yayi. Haka muka ci gaba da hira har bayan sallar la'asar sai Umar ta ce, "Nur, tashi mana ki je ki dawo." Na ce, "Umma, ai da su Bintu nake jira, idan ta dawo sai mu je tare." Girgiza kai Umma ta yi ta ce, "A gaskiya ki je ki dawo, bana son ku yi magariba. Idan kika jira ta yaushe ta dawo ta yi wanka? Sannan kin sani sarai ga ta da shegiyar nawa." Jin haka sai na miƙe na sanya hijabi na na yi wa Umma sallama na fito don zuwa gidan su Sadiq ɗin. Ina isa kuwa mai gadi ya gane ni, bai yi ƙoƙarin hana ni shiga ba. Na shiga gidan kai tsaye. A falo na tarar da su a zaune, da murna ta ce, "Kai masha Allah, oyoyo ganur." Zama na yi na fara gaishe ta, tana amsawa cike da sakin fuska ta ce, "Kai Nur, kusan shekara ɗaya babu labari, haka kawai sai ki ɓata gaba ɗaya ɓat." Ƙasa na yi da kaina ina jin nauyin sanar da ita gaskiyar al'amarin, sai kawai na ce, "Ai ƙauye na je, a can na haihu, sai yanzu ne na dawo." Murmushin fuskar ta ne ya faɗi ta ce, "Masha Allah, me aka samu?" Na ce, "'Yan biyu ne, mace da namiji." Cike da murna ta ce, "Kai masha Allah, Allah ya raya su akan sunna." Na amsa da amin kafin na ce, "Wai ina Sadiq kuwa?" Ta ce, "Ja'iri zaki ce ai, bayan tafiyar ki sai da ƙyar ya amince da na Da aka kawo masa. Na ce wannan dai sabon Nur ne. Dariya na yi, ban ce komai ba, muka ci gaba da hira har na miƙe zan tafi ta ce, haba da wuri haka dan Allah, ko da Sadiq ɗin ba ku gaisa ba? Sun fita ne shi da Nabila. Ta faɗa tana ɓata fuska alamar bata ji daɗi ba. Na ce Umma ta ce kar na kai magariba kuma na bar yara a gida. Ai zan dawo. Jakarta ta buɗe ta fito da kuɗi masu yawa ta ce to gashi a siya wa jikoki na kwalle. Hannu na saka na karɓa na yi mata godiya kafin na fito. Akan hanya muka haɗu da Nabila da Sadiq wanda ga dukkan alamu ma ya manta da ni. Nabila ta ce Nur ke ce? Gaisawa muka shiga yi. Ina tambayar ta makaranta. Tamkar an tsikare ni nace Nabila wai ina Habibti? Idanunta ne suka ciko da kwalla. Tuni kuma na sha jinin jikina don har na matsi na ji amsar da za ta bani. Sai ta ce Nur, Habibti ta riga mu gidan gaskiya. Tun ranar da kika fita daga gidan nan ta yi miki rakiya washe gari ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na shiga maimaitawa kafin da kyar na samu na ji sauƙi a zuciyata. Na ce Allah sarki, Allah ya mata rahama. Haka muka yi sallama na kama hanyar gida. Sosai mutuwarta ta tsaya min a rai, sai dai ban yi ƙoƙarin yin kuka ba, na san addu'a take buƙata. Sai na haɗu da wata almajira na fitar da 1000 a cikin kuɗin da Hajiya ta ba na miƙa mata. Kafin na yi gaba ina mai faɗin Allah ya miki rahama ya kai ladan kabarinki. Daga nan na ƙarasa gida ina tunanin wane ne zai yi wa Ummu tarbiyya a gidansu Samir tunda dai babu Habibti. Cike da wannan zillumin na ƙarasa gida ina mai zubewa a gaban Umma. Ta ce Nur lafiya kuwa? Girgiza kai ne na ce Umma wallahi wata mutuwa ce aka faɗa min duk sai hankali na ya tashi. To Nur bai dace ki ɗaga hankalinki ba, ai ita mutuwa tana kan kowa, sannan babu wanda zai wuce lokacinsa. Ni dai ko mutuwa na yi a daren yau kar ku yi min kuka, kar ku shiga damuwa, zan fi so ku yi min addu'a kun ji? Ta faɗa sai kawai na zuba mata idanu kafin da ƙyar na ce Umma ai ba a san gawar fari ba. Haka ne dama ba a san gawar farin ba. Ni dai wannan shine burina kin ji? Sai muka canza hirar da muke yi har Bintu ta shigo gida. Ke kam daga ina kike sai yanzu kika dawo? Zama tai ta ce Umma wannan ɗan nawa ne ya ɓata min lokaci wallahi. Dariya na yi na ce ai kun fi kusa. Kin ga kuɗin sa nan da aka ce a siya masa kwalli. Na faɗa ina miƙa mata kuɗin da Hajiya ta ba da. Karɓa ta yi tana murmushi ta shafa kansa ta ce yaro na yau akwai cin daɗi. Nan muka ci gaba da hira har dare yayi sosai muka kwanta barci. Washe gari kuwa da zazzaɓi Habib ya tashi muka kwasa ni da Bintu muka nufi asibiti. Umma kuwa ta tafi wajen sana'arta sai yamma aka sallame mu. Dama ya lafiyar kora bare kuma tana zawo sai duk ya biya wani rami yayi zuru-zuru. Kun dawo kenan, ya saukin jikin nasa? Umma ta tambaya. Ban amsa ba sai Bintu ce ta ce yayi sauƙi mun samu da ƙyar dai zazzaɓin ya sauka. Da kallon Umma take bi na kafin ta ce ita kuma wannan fa kar ki so ki ga kukan da ta sha kamar wadda aka ce wa zai mutu. Girgiza kai Umma ta ce zo Nur. Karasawa ne na zauna kusa da ita. Ta ce Nur ki sani ba komai na duniya ake yi wa kuka ba. Ina so wannan halayyar sam ki daina irin ta kinji. Sai na gyaɗa mata kai na kuma share hawaye na da suka zubo. Ta ce na so yin doguwar rayuwa da ku ‘ya'yana sai dai kuma babu wannan damar. Allah kaɗai ya san gobe. Ina so don Allah ku riƙe zumunci, ba ku da kowa a wannan duniyar sai Allah sai kuma junanku. Da mamaki nake bin Umma da kallo jin wannan furucin nata tamkar dai war take yi mana wasiya. Ta ce don Allah yarana ku kula da kanku, ku tsare mutuncin kanku, kar ku kuskura wani abu na wannan duniyar ya shiga tsakaninku. Ni da aka gama yi wa faɗan kuka yanzu sai gashi kuma ina sake yin wani, don kawai gani nake yi tamkar dai wani abu ne zai faru da Umma. Ta ce ku tashi ku yi mana girki zan ba ku wani labari idan dare yayi. Daga nan na shiga girki ita kuwa Bintu ta fara wanke mana kayanmu. Sai da dare yayi muka shiga ɗaki saboda akwai sanyi a barandar da muke kwana. Umma baki ba mu labarin ba cewar Bintu. Ai da sauri ne ma na tashi zaune na ce kin ga kuwa ni har na manta. Sai muka tashi muka koma kusa da ita kowa ya baza kunne dan jin abin da za ta faɗa mana. Sai da ta yi murmushi kafin ta ce kun gan ku da san labari ko ku bari sai gobe. A tare muka ce gaskiya mu dai Umma yau muke so. Ta ce ni marainiya ce, na tashi babu uwa babu uba sai innata wadda a lokacin yarinta na ɗauka ita ce mahaifiyata. Sai dai ashe fa ba haka ba ne. Da na fara girma sai mutanen gari su kalle ni sai a ce Allah sarki wannan yarinya yar gidan marigayi Sabi'u ce da kuma Haule. Amma ban taɓa yarda akan cewa Inna Huwaila ba ita ce ta haife ni ba, duk kuwa da uwar azabar da nake ci a hannunta. San ban damu ba har sai da wata rana ta aike ni da kuɗi suka faɗi, ai kuwa ta hauni da masifa har da duka. A lokacin ne kuma ta ce ai da kuɗin uwarki Haule ne ba za ki zubar da su ba. Allah na tuba, idan ba ni ɗin ba da nake da mutunci ta ina zan fara riƙe yar kishiya. A wannan ranar shekaru na san ba su haura 15 ba. Amma na sha kuka sosai, kukan bakin ciki, don yanzu ne na tabbatar da ba ita ce mahaifiyata ba. Duk da fahimtar wannan gaskiya mai ɗaci bai saka na daina yi mata biyayya ba akan wannan umarnin ta gindaya mun ba. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.